Daga cikin manya-manyan miyagun tarkon shaidan a wannan zamani, abun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari tuntunin, nisa'un kasiyatun ariyatun, kasiyatun ariyatun, mumilatun ma'ilatun. 'Yan mata da za su fito daga ƙarshen zamani a cikin musulmai, sun yi tufa, sun sa tufa a jikinsu, amma kuma tsirara suke, domin duk shape ɗinsu ya bayyana a cikin tufa ɗin. Suna rawar da jiki, suna karkata jiki, suna motsa jiki, suna neman wanda yake ganin su ya kalle su, sun burge shi, sun iya tafiya, sun iya motsa jiki, sun iya kaza, kawai shikenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yi irin wannan 'yan mata dab da tashin alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yajidna rihal janna, la yadkhulna aljanna wa la yajidna rihaha. Wa'innan irin 'yan matan ba za su shiga aljanna ba, kuma sam ba za ma su ji kanshin aljanna ba. La haula wala quwwata illa billah. Ka duba 'yan matan musulmai a yau, wasu in ka gansu ba za ka gane cewa 'ya'yan musulmai ba ne. Ka je manya-manyan makaranti, kai ƙasashen duniya ka zagaya, duniyar musulmai, za ka ga mata ga sunan kawai tsiri haka nan, sai dan wani abu a kai suke sawa. A wannan ɓangaren ai mata da yawa na Najeriya, alhamdulillah, suna ƙoƙari wallahi. Za ka gansu da hijabi har ma da niqabi, falillahi alhamdu wal minna. Saboda haka wannan duka suna daga cikin tarkunan shaidan, suna daga cikin tarkunan shaidan waɗanda yake sawa don ya kama mutane ya shigar da su wutar jahannama. Cewa dai thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Wannan rantsuwa yayi gaban Allah sai yayi haka. Rantsuwa yayi gaban Allah sai yayi haka. Allah subhanahu wataala ya bashi dama. Wastafziz man istata'ta minhum bi sautik wa ajlib alaihim bi khaylik wa rajlik wa sharikhum fil amwali wal auladi wa'iduhum wama ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Allah subhanahu wataala yake gaya wa mutane, ka je kai musharaka da su, ka je kai tarayya da su, kai shaidan je ka yi musu kururuwa su ji ka su biyo ka, je ka dunna barka, ka je ka yi, mutane za su bi shaidan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ranar tashin alkiyama in an zo zazzagewa gaban tashin gaban Allah subhanahu wataala, Allah da kansa zai ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, ya ku mujrimai masu laifi, marasa kirki, mutanen da ba na kirki ba, wamtazu, ku zame kanku da kanku, mutanen shaidan ku zame kanku da kanku. Sannan a lokacin ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin kowane mutum 1000, mutum 999 wuta za su je, ɗaya ne za a samu aljanna. Cikin kowane mutum 1000 ɗaya ne ɗan aljanna. La haula wala quwwata illa billah. Yanzu nan ce an jera mutum 1000 a nan, waye ne ɗan aljanna a cikin mu? Za ka iya sa kanka, zan iya sa kaina, zan iya cewa ni ne ɗan aljanna, ko kai za ka iya cewa kai ne ɗan aljanna, ko ke za ki iya cewa ke ce 'yar aljanna. A cikin mutum 1000 kai waye? Ka san imanin sauran mutane. Saboda haka shaidan, Allah subhanahu wataala yake ce mana alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Shin ban gaya muku ba ne ya bani adam, ranar tashin alkiyama za a yi wannan magana. Ban gaya muku ba ya ku 'ya'yan adam, ban gaya muku ba, ban riƙe alƙawari da ku ba, Allah ta'budu shaitan, cewa ba za ku bi bauta, ba za ku bauta shaidan ba. Duk abin da ya zo muku da shi ku riƙe ku bita, a ce wannan shine zamani ya kawo, wannan shine yayi ya kawo, wannan shine kaza. Shin ban yi alkawari da ku ba Allah ta'budu shaitan, cewa ba za ku bi shaidan ku bauta masa sau da kafa shi kuke bi ba? Innahu lakum aduwwun mubin. Shin ba ku san shaidan dama mai bayyanannen gaba ce ba gare ku? Wa an i'buduni, ban ce muku ku bauta mun ni kadai ba. Duk hanyar Allah in dai shaidan ya zo da nasa, ka ƙyale na shaidan ka bi na Allah. Allah bai wannan ba. Ran tashin alƙiyama mai za mu cewa Allah? Wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Ya kowane abu kawai in shaidan ya zo mana sai mu ɗauka. Bayan mun sani Allah ya ce wa sharikum fil amwali wal aulad wa'iduhum, je ka kai tarayya da su fil amwal, cikin dukiya. Dukiyar mutum idan zai tara sai an zo harkar shaidan, sai an bi harkar shaidan. Shaidan ya raya maka wannan, a to ai riba yanzu ya za a yi, abu ne zamani ya riga ya zama Ba yadda aka iya, dole ne kawai. A'a, wani ya ce wai larura ce, wani ya ce wai kaza ne. Ta ina ya zama larura? Ta ina ya zama larura? Ya mutum zai ci abu haramun kai tsaye da gangan yana gani kuma ya ce larura ce? Ta ina ne larura? Tafarkin shaidan? A bi tafarkin shaidan kawai duk lokacin da ake so. Wannan ba ka'ida ba ne. Saboda haka wa sharikum fil amwali wal aulad wa'iduhum, ka ci gaba da yi musu alƙawari, ka ce musu kaza, ka ce musu kaza. Kawai mutum idan ya zo ɓangaren tara kuɗi, ce a to ai yanzu idan ka samu kaza za ka samu ribar miliyan kaza, daga kaza za ka samu duk dukiya ba ta halal ba, amma mutum hankalinsa yana kwance, shaidan yana raya masa wa'iduhum. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake faɗi a wata aya, ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Ya'iduhum wa yumannihim, shaidan yana musu alƙawura, in kun yi kaza za ku samu kaza, in kai kaza, in an kashe wane za ka ci gaba da yin kaza, in an ci mutuncin wane za a yi kaza, in an yi kaza za a yi kaza, in an sai da kaza, ko in an karɓi kuɗi kaza, ko in aka handame kaza, ko duk gaba ɗaya ya'iduhum wa yumannihim. Shaidan yana yi wa mutane alƙawura na ƙarya, wa yumannihim, kuma yana sa musu buri, in an yi kaza za a samu kaza, yanzu kawai miliyan kaza ne za su shigo, to a ɗauke kaza sai zama naka, babu wanda ya sani, shikenan tunda kai ne abuna a sama babu wanda zai iya ganewa, abunan ma'aikatan duk a ƙasan duk wannan shine ya'iduhum wa yumannihim. Shaidan yana musu alƙawura na ƙarya, wa yumannihim, yana jefa musu burace burace. Allah ce ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Ba komai shaidan yake musu alƙawari ba illa gururan, sai rudani kawai. Duk alƙawuran shaidan rudu ne, duk alƙawuran shaidan rudu ne. Wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Duk alƙawuran shaidan rudu ne. Saboda haka wajibi ne mu sani cewa shaidan yana nan yana shirya tarko, ko yaushe tarko yake shiryawa. Idan ba mu kula ba muka fada tarkon shaidan, shikenan. Allah ya kiyaye mu. Kuma babu wanda ya isa ya fi ƙarfin shaidan sai wanda Allah ya tsirar da shi. Shi kansa shaidan cewa ke illa ibadaka minhumul mukhlasin. Shi yasa farkon maganin shaidan shine ikhlasi. Farkon maganin shaidan shine ikhlasi da ikon Allah. Mutum ya zamanto banda Allah babu abin da ya kiransa, babu cutan wani a ransa, babu tunanin wani a ransa, bai tunanin wane ne zai sa hannu ya samu kuɗi a duniya ko ya yi arziki a duniya, duka wannan sai Allah ya ga dama. Babu tunanin cewa a'a in kaza bai yiwu ba to kaza ba zai yiwu ba, a'a, illa ibadaka minhumul mukhlasin. Wanda kawai shaidan baya iya cin riba a kansu su ne mukhlisai, wanda suka keɓe addinin su domin Allah, suka tsarkake niyyar su domin Allah, su ne suke samun tsira daga tarkon shaidan. Allah ne kaɗai a zuciyarsu, cikin samu ne, cikin rashi ne, Allah subhanahu wata'ala, cikin akwai ne, cikin babu ne, cikin shiga ne, cikin fita ne, a tsaye ne ko a zaune ne, bacci suke ko sun farka, dare ne ko rana ne, Allah subhanahu wata'ala. Wannan su ne suke ibadallahi al-mukhlisin. Allah ka samu cikinsu. Saboda haka ya ku al'ummar musulmai, wajibi ne mu lura da tarkon shaidan. Shaidan yakan iya sa mutum tarko ɓangarensa da mutanen da yake mu'amala da su. Mutanen da yake mu'amala da su ko a kasuwanci, ko a gida, ko a kasuwa, ko a gida, ko a gurin aiki, ko a masana'anta, ko a ina ne, kawai sai shaidan ya raya wani abu, ya kawo wani abu don ya jefa mutum a tarko. Duk abin da mutum yake yi, ya tuna cewa fa bai san lokacin da zai mutu ba. Shaidan ya shimfiɗa tarkonsa, baka sani ba mutum yana shiga ciki ne take kuma saura kwana kaɗan ko saura awoyi kaɗan ko saura mintuna tukunna ya tafi. Kaga ya ƙarisawa da mummunan ƙarisawa, Allah ya kiyaye. Shi yasa dole mutum ya yi tunanin cewa shaidan fa yana nan yana shiryawa, tarkonsa kuma yana nan, daga wannan sai wannan, yana na ɗana ɗana, ba wai haƙura yake ba, shaidan baya haƙura. Ina ya jiri fi bani adam majarar dam, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta, wanda shaidan ne wanda kana cikin sallah ma sai ya sama kokonto. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya ji kaman wani iska ya fita a duburansa ko wajen abunan ɗagwa sujjada, ko kuma a mutum kawai yana cikin sallah sai ya ji wani abunan, kar ya bar sallansa illa sai in ya ji ko wari ko kuma ya ji sautin Fitan abu, tabbas ya tabbatar ya ji sauti ko kuma tabbas ya ji wari, to nan kawai sai ya yanki sallah. Amma in ba haka ba, duk wani tashwishi na shaidan da neman rikita mutum da zai, aka ce kar a waiwaya zuwa gare shi har a cikin sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mutane don me? Don su guje wa tarkon shaidan, wanda sallah ma baya so ya bar mutum ya yi ta daidai, sai ya nemi ya sa masa kokonto, sai ya nemi ya wargaza masa tunani. Shi fa inna shaytana lakum aduwwun fa fattakhidhuhu aduwwa. Yanzu me muke jin daɗi a duniyan nan har ya zamanto mun gaji da hanyar Allah muna neman hanyar shaidan? Mun gaji da hanyar Allah muna neman hanyar shaidan. Wani ya yi shekara wajen 60 a duniya, amma ya gaji da hanyar Allah yana neman hanyar shaidan, har yanzu bai daina ba. Wani ya yi shekara sama da 60 yana nan a hanyar shaidan. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ai duk wanda ya mallaki hankali zama mukallaf, shari'a ta hau kansa, ya kamata ya mai da hankali da ina hanya mai kyau, ina hanya mummuna. Hanyar shaidan ai ƙoƙarin bari. Sai jiba jiba shaidan idan ya sa mutum a cikin wani, innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Mutane masu tsoron Allah subhanahu wata'ala su ne waɗanda in wani yanki na shaidan ya taba su ba su sani ba, nan da nan kuma sai su faɗaka, sai su dawo, sai su yi tunani. Fa idza hum mubsirun, sai ga sunan suna cike da basira, suna tune da tunani, sai su ƙyale wancan tafarkin shaidan ne su kama hanyar Allah. Shi yasa ake so mu yawaita istighfari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam afdalul khalq, akshan nasi billah, wanda yafi kowa tsoron Allah, yafi kowa imani, yafi kowa son Allah, shine wanda ƙasa za ta fara tsagewa ya fito, amma yastaghfirullah fil yawmi mi'a aw 70 marra. Yana neman gafarar Allah, yana istighfari sau 70 a ini, yana istighfari, yana neman gafarar Allah sau 100 a ini. Mu muna zaune muna ta yawo, muna ta zagayawa, muna yawo tare da shedan. Wasu ma daga cikin su ma sun zama shedan, wasu ma mutane ne su ma sun zama shedanu. Su yi wannan, ai wancan, ai wancan, ai wancan. Wannan bai baiwa, bai dace ba ko kaɗan. Ya zama wajibi ya ku al'ummar musulmai mu yi taka tsantsan da sharrin shaidan. Wallahi cikin komai shaidan sai ya jarrabe mu. Tsakanin miji da mata shaidan zai zo ya sa tarko wa miji, ya sa tarko wa mata. Don me? Don ya kawo wani matsala, ya kawar da su daga addinin Allah, ya kawar da su daga tsari. Duk wannan aikin shaidan ne. Tsakanin ɗa da uba shaidan yana iya zuwa ya kawo wasu abubuwa, ya kawo farraka, ya kawo wannan abubuwa, ya sa tarkon shaidan. Wani sa'i uba ya fada, wani sa'i ɗa ya fada. Tsakanin wa da ƙani, tsakanin dukkan wannan, babu wani inda shaidan baya zuwa. Kuma sannan in ya sa wannan aka tsallake, gobe yana shirye da wani. Daga wannan sai wannan ne, daga wannan sai wannan, ila an ya mutu insan, har lokacin da za a zare ran mutum. Shi sa wajibi ne mutum ya yawaita istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah. Dukkanmu muna laifi. Yasa Allah subhanahu wataala ya ce wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah jami'an, dukanku, ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'mine. Hakan wataƙila zai sa ku samu rabo, ku rabota a gurin Allah subhanahu wataala. Don haka ya ku al'ummar musulmai, muna da babban aiki a gabanmu. Iblis, shaidan, shi da kansa fa zai zo ya yi huɗu ba, ya tabbatar a gaban Allah, tabbatar bayan an koma lahira, ya gaya wa 'yan wuta bayan ya shigar da su wuta din, inna Allah wa'adakum wa'adal haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Allah ya muku alƙawari, alƙawari na gaskiya, ba ku bi shi ba za ku shiga wuta, ba ku bi shi ba kuma kun shiga. Allah ya kiyaye. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, ni kuma na muku alƙawari, in ji shaidan, fa akhlaftukum, na saba muku alƙawari na. In kai kaza za ka samu kaza, in an samu kaza da kai aka rusa aka handame da kai, inda kai aka haɗa baki aka yi mitin ɗin aka ɗebe dukiyar talaka aka yi kaza, za ka gina gida, za ka yi mota kaza, za ka yi waye, za ka yi waye. Ba mamaki a yi ta shirye-shiryen kuma ba ka yi wa'innan ɗin ba. Ba mamaki ka yi wa'innan amma kuma za ka mutu ka bar su take kwanan nan baka nan, ka bar gida, ka bar waye, ka bar menene. Shikenan aje kuma so a yi hisabi sai wuta. Duk jin daɗin da ba a dawwama a cikinsa ba, ba jin daɗi ba ne. Shi yasa duniya a gurin Allah ko fuka-fikin sauro darajanta bai kai ba. Duk duniya da abin da ke cikinta bai kai fuka-fikin sauro ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ma'anan hadisin sai yake cewa da a ce duniya darajanta ya kai fuka-fikin sauro a gurin Allah, da kafiri wanda ya bijirewa Allah ba zai samu ruwan da zai sha ba. Amma da ke duniya Allah bai ɗauke ta komai ba. Mata'ud duniya qalil.
In ka kwatanta da rayuwar lahira, duk abin da ake gani a duniya nan ba komai ba ne. Saboda ɗan aljanna mafi ƙasan ƙasa, wanda shine na ƙarshen makura wajen rashin matsayi a gidan aljanna, za a bashi abun ninkin abun da yake cikin duniya da abun da yake cikin duniya da ninkinta da ninkinta har sau 10 Allah zai bashi. Na bayan shiga aljanna kenan, wanda bai shine mafi ƙasan ƙasa, an bashi ninkin abun da yake wannan, kuma ba wai na duniyan ba, a gidan aljanna. To saboda haka Iblis shaidan ya rantse gaban Allah subhanahu wata'ala, ya tabbata zai batar da mu. Shi sa Allah subhanahu wata'ala yake mamaki, afatattakhizunahu wa dhurriyyatahu awliya min duni wa hum lakum adu. Yanzu ku mutane kwariki Iblis shaidan da zuriyarsa majibinta, wato ababen so, ababen ƙauna, koma bayan ni, in ji Allah subhanahu wata'ala. Wa hum lakum adu, alhali su ɗin nan shaidan da zuriyarsa makiya ne gare ku. Yanzu kwa zaɓe su masoya, kwa riƙe su majibinta, alhali su ɗin nan waɗanda suke Iblis da zuriyarsa, su ɗin nan ababen gaba ne gare ku, suna bayyana gaba gare ku. Yanzu kwa riƙe su ababen abinan su, ababen ƙauna, majibinta, bai dace ba. Allah ce bi'sa lizzalimina badala. Kai, tir da wannan canji, maimakon riƙe Allah, maimakon riƙe sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce mutum ya riƙe tafarkin shaidan. Kai, tir da wannan canji, in ji Allah subhanahu wataala. Ya ku al'ummar musulmai, wajibi ne mu kula da sharrin shaidan wallahi. Ta ko ta ina shaidan zai zo maka. Wani sai kana cikin tafiya shaidan zai zo maka. Wani sai haka kawai mutum zai ma kuskure, sai ka ji kayi fishi, baka san baka ankara ba. Shaidan don me? Don ya rusa wani abu na ladanka, ya rage ka. Ko da za ka tafi aljanna, shi dai ya rage a wannan rana. Wani sai ya ingiza ka ka faɗi wata magana wanda bata dace ba. Shi yasa daga baya sai ka rinka yawaita istighfari, kana istighfari, sai ka kana samu Allah yana kankare ma zunubanka da yawan neman gafara da kake a gurinsa. Iblis yana da tarkuna da yawa wanda insha Allahu ta'ala a wannan fili lokuta masu zuwa za mu yi ta maganganu a kansu da izinin Allah in muna raye. Muna kawo misalai kamar yadda kusan kowa ya sani a cikinmu. Iblis ba ƙaramin maƙi ba ne a gare mu, maƙiyin kowa ne. Da zaran an haifi mutum, to Iblis kawai maƙiyinsa ne. Mutum yana tafiya tun kafin a haifi mutum Iblis yake kyamarsa, yake bayyana gabarsa, yake shirin ya ɓadda shi tun kafin a haifi mutum. Kafin mutum ya fito duniya Iblis yake shirin ɓadda shi. Kuma duk inda mutum yake yana tashi yana girma, daga ran da aka haife shi kwana na ɗaya kwana na biyu, kullum Iblis yana bibiyarsa, ya kau da shi daga fitra zuwa ga abin da ba fitra ba, ya kau da shi daga fitra zuwa ga bata, zuwa ga tsari wanda yake na daban, ya kawar da tauhidi a zuciyarsa, ya kawar da aƙida a zuciyarsa. Shi yasa zaka ga an wayi gari wasu suna ma da'awa zuwa ga wani aƙida na shirme wanda ba aƙidar Allah ba, ba aƙidar Alƙur'ani ba, ba koyarwar sunnar Manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Duka wannan yana daga cikin sharrin shaidan, yana daga cikin sharrin shaidan. Mutane ba ma faɗaka, ba ma lura, ba ma ankara, ba ma tunani. Sau da yawa ba ma tunani sosai, ba ma jin cewa lallai fa shaidan fa yana galaba a kanmu, ba ma tunawa. Kawai mun tukufa akan duniya, muna tafiya, muna tafiya a kife. Shaidan yana yin abun da ya ga dama. Ya gama da jama'a da yawa a cikinmu, da yawa daga cikinmu zukatanmu abun da suka ɓoye ba don Allah subhanahu wata'ala ke sanin sirri ba, abubuwanmu ba su da kyau. Wani kawai tunaninsa gaba ɗaya babu alkhairi a ciki. Saboda me? Saboda wannan duniya ɗin kawai. Shaidan ya riga ya gama da shi. Shaidan ya riga ya gama da tunaninsa. Shaidan ya sa masa tarko kuma ya shiga ya zauna. Wani zaka ga in yana magana kai ka ce karewar kirki ta kare a gurin, amma babu, babu. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu. Haka ya ku al'ummar musulmai, wajibi ne mu kula da tarkunan shaidan, mu kula da tarkunan shaidan. Ba ta inda kana sallah shaidan bai barka ba, ya ce Allahu akbar, amma shaidan ya shigo cikin jikinka. Wani ga ya ce Allahu akbar, amma shaidan ya raya masa kaza. Haka wani ya yi kabbara, kaga yana kallon can, ya kalli can, ya kalli can, kuma wai sallah yake. Wani yayi nan, yayi nan, wai yana yin sallah. Wani sai ya kabbara sallah fa ya fara sallah, sai kaga ya sa hannu a aljihu.
Ya ta ƙirga kuɗi tukunna sannan ya fito da su. Gani yake a'a ba su cika ba ne, a'a mene, duk gaba ɗaya talbis iblis. Sai mutum ya kabbara sallah ya ce kuɗinsa ba su cika ba, sai ya kabbara sallah sai ya ce kaza. Ka duba waya kaɗai ta zamaninmu na yanzu nan, za ka zauna awa guda ba a kira ka ba, amma kana kabbara sallah sai ka ji an kira ka. Saboda sharrin shaiɗan. A lokacin ya ingizo wani, shikenan shi kuma ya kira ka, bai san kana sallah ba. Wani ma in kidahomi ne sai ya kira ka sau 5 cikin minti ɗaya. Ya kira ta ringin adan ne, ya kira ta, amma ba zai yi tunanin cewa kana da uzuri ba. Wani bai iya kiran wayar ba ma kansa kawai sai ya zama shi ma ɗan uwan shaiɗan. Haka yanzu zai kira, tana gama ringin ya sake kira, tana gama ringin ya sake kira, tana gama. Ai tun da ka kira ba a ɗauka ba tun farko, ba mamaki ko mutum yana bayan gida ko yana sallah ko yana wani uzuri ko ya batta wani guri, in za ka kira sau 1000 ba zai ɗauka ba tun da baya gurinta. Saboda haka in ka kira ɗaya, in dai da akwai kirki a tsakani, maganar ka mai muhimmanci ce ko akwai wani alƙawari tsakanin ku, da ya zo ya gani insha Allah zai kira ka. In ka ga ba kira ka ba, wataƙila bai zo ya gani ba. Amma wani sai ga cikin minti ɗaya ya kira ta ƙare, ya kira ta ƙare. Wani za ka samu a masallaci ne ka ji ya damu bayin Allah gaba ɗaya. Wasu suna shiga masallaci ba sa kashe waya, ba sa sa ta a silence, ba sa sa ta ta rinka vibration. A'a kawai shi kenan haka zai shiga masallaci. A kira shi ta yi ƙara duk sai ta girgiza mutanen masallacin, ana karanta alƙur'ani. Duka sharrin shaiɗan ne, tarko ne na shaiɗan. Wani ya kawo kiɗa masallaci, yana daga cikin alamomin tashin alƙiyama. Surutu ma a masallaci wanda ba na alkhairi ba, shi ma yana daga cikin alamomin tashin alƙiyama, balle kiɗa. Kiɗa a filin ƙwallo ma ba ce a kiɗa ba, balle a cikin masallaci. Amma ka kawo kiɗa a cikin masallaci, kai ga mai waya, tarkon shaiɗan. Saboda haka wajibi ne mutane su lura da tarkon shaiɗan ta ko ta ina shaiɗan ya gama da mu. Rayuwar mu ta yau, kana buɗe ido in ka duba dama tarkon shaiɗan ne, hagu tarkon shaiɗan ne, gaban ka tarkon shaiɗan ne, bayan ka tarkon shaiɗan ne. Yaya za a yi? Sai addu'a. La malja wa la manja min Allah illa ilai. Ba mafita, ba mafaka, ba makama daga tsira daga bala'i sai kawai komawa ga Allah. A yi watsi da tarkon shaiɗan, a yi watsi da tarkunan shaiɗan. Wallahi in ba mu ƙyale shaiɗan ba za mu yi nadama. Amma shaiɗan an ba shi iko a kanmu, amma mu yi rinka yawaita istighfari ko mu yi taka tsantsan da duniya. Mu yi taka tsantsan da duniya. Mu sa addini shine mafi girman abun riƙewa a gurin. Duk wani abu riban kafa ne ya biyo baya. Ba wai mu kawo wasu abubuwa na duniya mu ɗora su sama da addini ba. A'a, komai yana bayan addini ne. Addini shine a gaba. Kullum a girmama addini. Wani abu da zai biyo ya zama shi wannan second class ne, amma addini shine first class, shine primary abu da yake gaban, shine wato abu na farko wanda mutum zai lura da shi. Abu na farko muhimmi shine addini. Duk wani abu da zai biyo ya biyo baya. In yayi karo da addini kawai dama a baya yake, sai a sake shi ya faɗi. Mu ji tsoron Allah, mu nemi gafarar Allah, mu tuba zuwa ga Allah. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kurakuranmu, ya kare mu daga sharrin shaiɗan, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa malamanmu, ya haɗa mu da iyayenmu da kakanninmu a gidan aljanna, da iyalanmu da zuriyarmu. Allah ya shirya da mu, ya tabbatar da digadiganmu, ya haɗa mu gidan aljanna firdaus, ya kare mu da fitintunun ƙarshen zamani, ya kare mu daga duk wani sharri da izininsa. Innahu sami'un qaribun mujibud da'awat. Allah ya sada mu a wani lokaci kuma insha Allah ta'ala za mu ci gaba, saboda kasancewar lokaci za mu dakata a nan. Wallahu ta'ala a'lam. Insha Allah lokaci na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟